Duniya gab take da shaida wani babban al'amari da ta taɓa fuskantar irin shi a baya. A ƙarshe dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da shugaba Putin na gab da haɗuwa domin tattaunawa kan rikicinsu da Ukraine. Yanzu wayar tarho ko sukar juna a bayan fage ta ƙare. Wannan za ta kasance ganawarsu ta farko tun bayan dawowar shugaba Trump ofishin shugabancin Amurka. Haka za ta kasance ta farko tun bayan barkewar yaƙin. Da haka yanzu tambayoyin su ne: a ina kuma yaushe ne za a yi wannan ganawa? Menene ajandar tattaunawar? Sannan shin hakan zai kai ga dakatar da yaƙin na Ukraine kuwa? Duk za mu duba waɗannan tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. A ran Laraba ƙasar Ghana ta waye gari da wani labari mara daɗi. Manyan jami'an gwamnatin ƙasar sun rasa rayukansu a wani haɗarin jirgin sama mai sauka angulu. Kazalika za ku cewa zazzafin muhawara ce ta barke a Najeriya bayan da majalisar dattawa ta gabatar da wani ƙuduri da zai kai ga ƙirƙirar majalisar sarakunan gargajiya a ƙasar domin su ma a riƙa dama da su a shugabanci. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ana shirye-shiryen ganawa ta musamman tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Ganawarsu ta farko tun bayan dawowar Trump ofishin shugabancin Amurka a tenuwa ta biyu. Haka ita ce ganawa tsakanin shugabannin ƙasashen biyu ta farko tun bayan barkewar yaƙin a shekarar 2022. Ana sa ran cewa hakan zai faru ne a mako mai zuwa. Fadar Kremlin ce ta fitar da wannan sanarwa. Magana dangane da batun Ukraine, bisa ga ra'ayin ɓangaren Amurkawa, an cimma yarjejeniyar yin ganawa ta musamman 'yan kwanaki masu zuwa. Wannan na nufin ganawa tsakanin shugaba Putin da shugaba Trump.
Двусторонней встречи.
Hakika wannan babban al'amari ne. Ganawar Amurka da Rasha ta ƙarshe ita ce wadda ta fara a shekarar 2021 a lokacin Joe Biden. Shugabannin biyu sun gana a ƙasar Switzerland. Bayan haka ne kuma Rasha ta kai mamaya Ukraine, inda alaƙar tasa ta wargaje. Da Trump ya dawo kuma bai tsaya wata wata ba wajen farfaɗo da wannan dangantaka. An fara da tattaunawa a wayar tarho, ganawa tsakanin ministocin ƙasashen biyu, yanzu kuma gab muke da shaida babbar ganawa. Tattaunawa gemu da gemu tsakanin Putin da Trump. To tambaya anan ita ce, ta ne ɓangaren biyu suka cimma hakan, sannan me suke son cimma? Bari mu fara da yadda abubuwa su kan kama tukunna. Trump ya alƙawarin dakatar da yaƙin tsakanin sa'o'i 24 bayan shigarsa ofishi. Da ya gaza sai ya fara rasa haƙuri. Ya soki har-haren da Rasha take kaiwa Ukraine, ya bai Ukraine makamai. A makon da ya gabata kuma ya aika da wani muhimmin sako zuwa Moscow. Ya ba su yau 8 ga watan Agusta su dakatar da yaƙi ko kuma su fuskanci takunkumi. Duk a cikin matakan na matsin lamba, Trump ya sanar da aika da jiragen submarine masu ɗauke da makaman nukiliya kusa da Rasha. Daga nan kuma a wannan mako Trump ya aika ɗan aikinsa na musamman Steve Witkoff zuwa Rasha domin tattauna da Putin. A shekaran jiya Witkoff ya samu gana da shugaba Putin. Rahotanni sun bayyana cewa sun tattauna na tsawon sa'o'i 4. A wannan zamanin Witkoff ya gabatar da shirin ganawa tsakanin Trump, Putin da Zelensky, amma kuma Putin ya ki amincewa. Bayan hakan ne shugaba Trump ya sanar da cewa ba a cimma wani abin a zo a gani ba a Rasha, sai dai ya yi nuni da kila su gana da Putin nan ba da jimawa ba kusa ruwan nan.
What was the breakthrough today?
Mai aka cimma a yau? Shin shugaba Putin ya alƙawarin yin wani abu da bai taɓa yin sa ba a baya?
I don't call it a breakthrough. I mean, we
Ni ba zan kira wannan da cimma wani abu ba, domin mun jima muna aiki kan wannan batu. Dubban mutane na ta mutuwa, mafi yawanci sojoji. Rokokin Rasha na ta sauka a Kiev da sauran wurare. Amma mun samu tattauna mai kyau da shugaba Putin a yau, kuma akwai yiwuwar za mu kai ƙarshen wannan doguwar hanya. Sannan akwai yiwuwar za mu gana kwanan nan.
Round, ending the end of that road. That road was long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Da haka a shekaran jiya Amurka ta gabatar da shirin tattauna tsakanin shugabannin uku. A jiya kuma muka ji an cire ɗan kwamedi a babi. Shin mai ya faru? Akwai tsinkaye-tsinkaye da dama da ke ta yawo, wasu na ganin cewa kila Putin ne ya ce idan har da Zelensky to ba zai halarci taron ba. Amma ya amince da gana tsakaninsa da Trump. To kuma menene da dalilin da yasa aka kisa Zelensky a cikin babin? Ukraine na cikin farin ciki, haka shugaba Zelensky ya tabbatar da cewa Rasha ta fara nuna shirin karɓar zaman lafiya.
Якраз дорогою від наших бригад.
Mun tattauna game da abin da aka tattauna a kai a Moscow. Da alamu yanzu Rasha na shiryawa zaman lafiya. Matse musu lamba da aka yi yayi aiki. Amma kuma sai an tabbatar da cewa ba za su ƙara wasa da hankalin mutane ba.
Спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна.
Tambayoyin da suka rage ba mu amsa ba shine, wannan gana a ina za a yi ta, me za a tattauna a kai? A baya irin wannan gana ta faru a ƙasar da ke ɗasa da ɓangaren biyu. A shekarar 2018 Trump ya gana da Putin a Finland. A wancan lokaci Finland na ɗasa da Rasha, yau kuma ta zama mamba na ƙungiyar NATO, yanzu ta zama abokiyar gaba. Haka a shekarar 2021 gana tsakanin Trump da Joe Biden ta faru a ƙasar Switzerland. Har yanzu suna ɗasa, amma kuma sun shaƙa Rashan takunkumi, wanda ya mayar da su abokan faɗa.
To tunda babu gurin da za a zauna a Turai, sai muka koma yankin Larabawa. Dukkan suna da kyakkyawar alaƙa da Amurka da Rasha. Hasali ma a jiya shugaban ƙasar haɗaɗɗen Daular Larabawa UAE ya kai ziyarar Rasha. Putin ma ya yi nuni da cewa kila a can za su yi wannan ganawa. Ku saurari wannan. Ɗaya daga cikin hannun damanka ya ce za ku gana a mako mai zuwa. To amma a ina? Muna da abokai da dama da suke a shirye domin taimaka mana wajen shirya wannan taro. Ga ma ɗaya a nan, shugaban haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ina ganin dai za mu yanke shawara, sai dai wannan za ta zama ɗaya daga cikin wurare masu kyau. Kazalika ana sa ran cewa suna iya tattauna a ƙasar Turkiyya saboda ministocin su sun gana a baya, amma mu aje baki da hakan a gefe, mu mayar da hankali kan ajandar tattaunawar. Mai shugabannin biyu suke son cimma. Trump dai na iya ƙoƙarin sake matsewa Putin lamba a gurin tattaunawar, ya yi magana a kai a baya. Trump na jin cewa dole sai sun kasance a teburi guda da Putin idan ana son yaƙin ya ƙare.
Nothing's going to happen until Putin and I get together. Okay?
Ina ganin hakan zai faru ne kawai idan har ni da Putin muka haɗu. A bayyane ya zata cewa zan je ne, don haka ba zai taɓa zuwa ba idan har ban je ba. Kuma ba na ganin cewa wani abu zai faru ko kuna so ko ba kwa so, dole sai ni da shi mun haɗu, don mutane da dama suna ta mutuwa. Trump yana ganin cewa zai iya shawo kan Putin idan har suka haɗu domin ya dakatar da yaƙin, amma shin ya batun ɗaya ɓangaren? Shakka babu wannan babban nasara ce ga Putin. Ƙasashen Turai sun zata za su iya mai da Rasha saniyar ware, amma kuma sai gashi a makon da za mu shiga zai yi musayar hannu da uban garken baki ɗaya. Da haka ba za mu kira wannan da mayar da mutum saniyar ware ba. Dangane da tattaunawar kuma, Putin na da nashi ajandar ta daban. Zai iya matsawa Trump ya dakata da bai Ukraine makamai sannan a ajiye maganar takunkumai a gefe. Idan har bai samu hakan ba, tabbas Putin zai ƙara jan yaƙin da tsayi. Yau da ita ce rana ta ƙarshe da Trump ya baiwa Putin ya dakata da wannan yaƙi ko abokanan kasuwancin shi su fuskanci takunkumi. Tuni ma ya fara da India. Akwai yiwuwar sauran abokan kasuwancin na Rasha su samu nasu saƙon. Wannan shine haɗarin da ke tattare da Trump. Shi Putin ya san cewa Joe Biden ba zai taɓa tsallake jan layi ba. Shekaru 2 Joe Biden ya ɗauka kafin ya bai Ukraine ta riƙa harba makamansa zuwa ƙwaryar Rasha. Amma shi Trump bai san wannan ba. Kamar ruwa ne ba a tare masa hanya, duk abin da ya ga damar yi zai yi. To duk ma dai ya sakamakon ganawa ta zai kasance, abu ne da ake maraba da shi. Mu kuma za mu ci gaba da bibiyar duk wani motsi nasu tare zuwa mu san da duk halin da ake ciki. A Ghana kuma wani al'amari mara daɗi ne ya faru. Manyan jami'an gwamnatin ƙasar sun rasa rayukansu a wani haɗarin jirgin sama mai sauka angulu. Ministan tsaron ƙasar Edward Omane Boamah da ministan muhalli Ibrahim Murtala Muhammad duk suna cikin mutane takwas da suka rasa rayukansu sakamakon wannan haɗari na jirgin sama mai sauka angulu na sojoji. Sauran waɗanda suka mutu kuma sun haɗa da mataimakin shugaban tsare-tsaren tsaro na ƙasar, tsohon ministan noma da albarkatu, haɗi da mataimakin shugaban jam'iyyar da ke mulki a ƙasar.
I have the unpleasant duty, sadly.
An bani aikin sanar da wani mummunan al'amari da ya faru a wannan ƙasa da ya ƙunshi haɗarin jirgin sama mai sauka angulu na sojoji a safiyar yau a kusa da yankin Adansi a gari Ashanti. Gwamnati na bakin cikin sanar da mutuwar mutane kamar haka haɗarin: Dr. Edward Kofi Omane Boamah, ministan tsaron ƙasa; Alhaji Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, ministan muhalli, kimiyya da fasaha; Alhaji Muniru Muhammad Limonad, mataimakin tsare-tsare da tsaro, da tsohon ministan abinci da noma na ƙasar Samuel Sarpong, haɗi da mataimakin shugaban jam'iyyar National Democratic Congress da Mr. Samuel Aboagye, tsohon sojan gona.
Former Minister for Food and Agriculture, Dr. Samuel Sarpong.
Kamar yadda kuka ji, hadarin ya faru ne a kudancin garin Ashanti, kuma babu wanda ya tsira da ransa. Dukkan mutane takwas da ke cikin jirgin sun rasa rayukansu har da direba. Jirgin dai mai sauka angulu da ake walakani da Z9 ya tashi daga babban birnin ƙasar Accra, yana kan hanyarsa zuwa Obuasi. A daidai wannan gaba ne direban ya rasa kan jirgin, daga nan ya fada cikin daji. Wannan tawaga dai yana kan hanyar su ne zuwa wani taro na musamman akan haƙan ma'adanan ƙasa ba bisa ka'ida ba wanda ke janyo matsatsalin muhalli a ƙasar. Jami'an tsaro a yanzu haka sun kaddamar da bincike domin gano silar haɗarin. Shugaban ƙasar John Mahama ya bayyana ranar 3/3 a matsayin ranar jimami wanda ya fara daga jiya Alhamis, tare da daga duk wani taro na gwamnati a sauran ranakun da suka rage a makon. An sako da duk wata tuta a ƙasar zuwa daidai rabin gaba. Shugaban ƙasar ya aika da saƙon ta'aziyya zuwa ga iyayen wanda al'amarin ya ritsa da su. Wannan haɗari da ya matuƙar razana 'yan ƙasar sosai fiye da tsammani, musamman ma ritsa da manyan ministocin gwamnatin ƙasar biyu da ya yi. Ministan tsaron ƙasar na taka muhimmiyar rawa a fannin tsaro a yayin da ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi kika ƙaddabi ƙasashen da ke makwabta kamar Najeriya, Niger, Burkina Faso da dai sauransu. An naɗa Bawumia a wannan matsayi ne bayan John Mahama ya lashe zaɓen shugaban ƙasar a watan Mayu, ya kuma jagoranci tawaga zuwa ƙasar Burkina Faso, Mali da Niger domin ƙara danƙon alaƙa tsakanin ƙasashen. Sannan an ce ana sa ran zai saki wani littafi da ya rubuta mai taken suna Peaceful Man in African Democracy, wato mutum mai zaman lafiya a dimokuraɗiyyar Afirka.
Ministan muhalli kuwa ya kasance mai jagorantar yaƙar haƙar ma'adanai ko kuma ce haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba, al'amarin da ke lalata harkar noma da gurɓata muhalli har ma da hanyoyin samun ruwan sha. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana shi a matsayin jajirtaccen mutumi a fannin tsaftace muhalli, sannan ana matuƙar martaba shi a fagen duniya. Al'ummar Ghana dai na cikin jimami sosai da wannan babban rashi da suka yi. Sannan an ce samun mutane da za su iya maye gurbin waɗannan ministoci aiki ne babba. To a yanda ƙasar take cikin jimami, al'ummar Ghana yanzu suna son sanin ainihin abin da ya janyo haɗarin jirgin. Majalisar Dattawan Najeriya ta gabatar da wani ƙudiri na ƙirƙirar Majalisar Sarakunan Gargajiya, al'amarin da ya buɗe babin muhawara mai zafi a ƙasar. Ana sa ran cewa samar da majalisa irin wannan za ta baiwa sarakuna da hakimai damar taka muhimmiyar rawa a fannin shugabanci da haɗa kan ƙasa haɗi da ciyar da al'umma gaba. Sai dai wannan mataki ya gamu da suka mai tsanani saboda wani sashe da ya baiwa Ooni of Ife da Sarkin Musulmi na Sokoto matsayin shugabanni na dindindin a majalisar ta sarakuna. Sanata Simon Bako Lalong ne ya gabatar da ƙudurin, kuma ya riga da ya tsallake karatu na biyu a watan Maris. A yanzu haka yana gaban kwamitin da ke kula da kafuwar ma'aikata da hidimar jama'a a majalisar dattawa. Ƙungiyoyi da dama sun yi watsi da wannan batu, manya daga cikinsu sun haɗa da Ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo, Ƙungiyar Middle Belt Forum, Ƙungiyar Concerned Hausa Stakeholders da kuma Alaigbo Development Foundation. Dukkansu sun bayyana wannan mataki a matsayin nuna wariya, karya ka'idar federaliya. Kazalika sun kara da cewa hakan ba zai haifar da komai ba face rarrabuwar kawuna a maimakon ya haɗa kan al'umma. Ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta ce hakan zai rage darajar sauran manyan sarakunan gargajiya, musamman na kudu maso gabashi, kuma zai lalata haɗin kan ƙasa. Ƙungiyar Middle Belt Forum kuwa cewa ta yi da dama daga cikin sarakunan su sun fi tsohon tarihin daula akan na Sokoto. Sannan sun ce hakan zai samar da tsarin shugabancin addini a shugabancin Najeriya, ƙasar da ke amfani da mulkin dimokuraɗiyya. Yayin da ita ko ƙungiyar Concerned Hausa Stakeholders ta ce sarkin musulmi jagora ne na addini, ba sarkin gargajiya ba, kuma baya wakilta Hausawa. Sun ce sa shi cikin tafiyar kamar saba wa tarihin sarakunan Hausa ne. Wasu ko daga yankin Yarbawa sun nuna cewa Ooni of Ife baya da iko akan dukkan Yarbawa, kuma sun ce baya wakiltar Yarbawa baki ɗaya. Sun yi nuni da cewa Alaafin of Oyo da sauran manyan sarakuna sun fi cancanta su wakilce su idan har za a samar da irin wannan majalisa. Wasu ko cewa suka yi kamata a riƙa karɓa karɓa a shugabancin majalisar maimakon a naɗa shugabanni na dindindin. A riƙa zaɓo mutane daga kowane yanki su shugabanci majalisar domin samun daidaito. Haka an bayar da shawara a riƙa zaɓa su ta hanyar kaɗa ƙuri'a kamar yadda ake zaɓar sauran 'yan majalisu, ba wai a ɗauki mutum a naɗa shi ba kai tsaye. Hakan zai tabbatar da adalci a cewar su. To yayin da majalisar dattawa ke ci gaba nazari akan ƙudurin, wannan muhawara ta sake tona muhimman batutuwa da suka shafi sha'anin tarihin sarakunan ƙasa, al'adu, addini da tsarin mulkin Najeriya. Da haka, shin majalisar dattawa za ta duba waɗannan ra'ayoyi na al'umma ne ko kuma kawai za ta zantar da hukunci ne bisa gaban kanta? Ya rage mu jira ta yanke hukunci tukunna. Sai dai akwai wani abu guda da ya bayyana. Haɗin kan da ake fata na iya fuskantar babban ƙalubale idan har ba a cin matsaya ba da kowa ya amince da ita. To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin Sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a saman anan, confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2, saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.